Ahmad kuwa kallo ya bi wayar da shi don yayi zaton fiye da haka ma daga wajen baffan nasa, don ya san ya masa laifi, yayin da takaici ya turnuƙe wa Nadiya maƙoshi. Jin har Alhaji Ali ya kashe wayar bai faɗi abin da yake gabansa ba. Cikin sanyin jiki ya ce, "My queen." Hannu ta ɗaga masa a fusace ta ce, "Kar ka ce min komai saboda tsabar wulaƙanci da rainin hankali irin naka. Daman ka san ba sanar masa zaka yi ba, zaka ɓata min lokaci da rainin wayo da tsagwaron cin mutunci." Shiru yayi kamar ruwa ya cinye sa, sai ta gama zazzaga masa bala'i san ranta kafin ta miƙe a fusace ta nufi bedroom ɗinta. Duk da yana jin an shiga sallah magariba a masallaci, amma ya kasa tafiya sallan dan ba zai iya zuwa sallah tana fushi da shi ba. Hakan ya sa jiki a mace ya bi bayanta cike da sauri ya ja ya tsaya sakamakon wata razananniyar tsawar da ta buga masa tare da cewa, "Kar ka kuskura ka shigo min ɗakina." Kamar zai yi kuka ce, "Dan Allah my queen, ki saurare ni. Wallahi a shirye nake da na faɗa masa duk abin da kika ce, amma ki yi min afuwa na je masallaci na dawo. Kafin nan shi ma ya dawo sai in sanar masa." Dan sassauta fuska ta yi ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Kana idarwa ka dawo." Ta faɗa cikin ba da umarni. Washe baki ya cikin jin daɗi ya ce, "Yauwa my queen, ina ƙaunar ki." Banza ta yi masa, hakan ya sa shi ficewa ba tare da ya sake furta komai ba. Bayan sun idar da sallah bai dawo sai da ya jira isha, kasancewar ya san muddin in ya shigo bai jira sallah ba da ƙyar za ta bar sa ya koma. Sashen Sukainat ya fara biyawa yana tura ƙofar ɗakin, still ya ji su a rufe. Kwafa ya koma sashen Nadiya, zaune ya hango da ta hakimce akan rantsatsen kujeranta, sanye take cikin bun shirt da top, yayin da wayar take hannunta da alama chatting take. Kallo ɗaya ya bi ta da shi. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai. Rufi, Hanan da Akram ne suka taso da gudu suka rungume sa suna cewa, "Oyoyo Daddy." Murmushi yayi yana shafa kansu cike da so da ƙauna. A tsorace suka sake sa suka ja baya sakamakon tsawon da Nadiya ta buga musu. Sumsum suka wuce ɗakin su kasancewar suna tsoronta. Ƙasa da kai yayi dan ba zai iya juran kallon ƙasƙancin da take jifansa da shi ba. Jiki a sanyaye ya ƙaraso kusa da ita ya zauna cikin sanyin murya da lallashi ya ce, "Please my queen, ki saurare ni ki ji. Wallahi liman ne ya tsaida ni kan cewa akwai tallafin da ake haɗawa na marayu, shi yasa kika ga na ɓata lokaci ban dawo ba. Amma ina neman afuwarki in har na ɓata wa sarauniyar mata rai." An sassauta fuska ta yi kasancewar ta san suna haɗa irin wannan tallafin lokaci zuwa lokaci. Ganin ta sassauta fuska ne ya sanya shi cewa, "To yanzu me kike so in faɗa masa?" Zama ta gyara ba yabo ba fallasa ta ce, "Idan ka kira kuka gaisa sai ka bashi haƙuri a bisa laifin da ka masa. Sannan ka ce tun daga ga wannan rana ka gyara laifinka, kake kyautata musu daidai ƙarfinka saboda nasihar da ya maka ya ratsa maka jiki, sannan kuma ka gane kuskurenka." Kana sake ɗaura da cewa sai ka ɗaura da cewa amma yanzu baki ɗaya Sukainat ta raina ka, bata jin maganar ka, baka isa ka sa ta abu ba, ba kuma ka isa ka hana ta ba, sai abin da ta yi niyya shi take. Ga yawo kullum ka sa ƙafa ka fita, ita ma za ta bi bayan ka, sannan kuma ta yi ta yunƙurin zubar maka da ciki, shi yasa ka kawo ƙaranta don ka gaji da halayyarta, kawai zaka sawwaƙe mata ta koma gida don ba za ka iya da halayyarta ba, sam ba ta da tarbiyya. In na yi hakan zai faranta miki rai? Ya tambaye ta cike da kulawa. Baki ta washe cike da jin daɗi ta ce, "Ƙwarai kuwa, sannan ne ma zan tabbatar da irin son da kake yi min." Ba tare da ya sake furta komai ba ya ɗauki wayarsa ya kira lambar Alhaji Ali. Har ya ringing uku bai ɗaga ba, jiki a sanye ya ce, "Kin ga bai ɗaga ba?" Sake gadawa ya tace da shi. A ɓangaren Alhaji Ali kuwa yana kallon kiran Ahmad ɗin ya ƙi ɗagawa kasancewar ƙa'idarsa idan yana cin abinci bai ɗaga kira. Kiran ne ya sake shigowa a karo na biyu, hakan kuma ya daidai da gama cin abincinsa. Tissue ya sanya ya goge bakinsa, a natse ya yi picking ɗin call ɗin tare da sallama. Zama Ahmad ya gyara tare da gaishe sa cikin nutsuwa. Amsawa Alhaji Ali yayi ba yabo ba fallasa cike da tsoron me zai biyo baya. Ahmad ya ce, "Baffa, dama so nake mu yi magana idan baka komai." "To ina sauraron ka," cewar Alhaji Ali da ke zaune akan rantsatsun kujerunsu masu kama da fadar shugaban ƙasa saboda kyau da tsaruwansa. Numfasawa Ahmad ya yi kafin ya shiga zayyana masa tsakaninsa da Sukainat kamar yadda Nadiya ta shirya masa. Alhaji Ali ya cika da mamaki a lokacin da ya gama jin jawabin da Ahmad ya masa game da Sukainat. "Ina ita Sukainat ɗin take?" Alhaji ya faɗa da yake ƙoƙarin miƙewa. Dama dama sai kuma ya hau kame kame ya rasa me zai ce. "Okay, ka kira ta, ku jira ni, ga nan zuwa." Yana gama faɗin haka ya kashe wayarsa ba tare da ya jira jin abin da zai ce ba. Kallonsa Hajiya Bilki ta ce, "Alhaji, fita za ka yi yanzu?" Kai ya jinjina kana ya ce, "Eh, domin ban yarda da abin da Ahmad ya faɗa ba, babu mamaki makircin wannan matar tasa ce suka ƙulla mata, amma idan na je zan tabbatar da komai ke wakana." Ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa daga falon. "Allah ya tsare, a dawo lafiya," tace da shi. "Amin," ya amsa yana mai ficewa. Ahmad kuwa da kallo ya bi wayar tasa kafin ya maida kallonsa kan gimbiyar tasa da ta hakimce akan kushin tana girgiza ƙafa cike da bala'i. Har ya buɗe baki zai yi magana ta ɗaga masa hannu a fusace tace, "Kar ka ce min komai, na lura wannan baffan naka ya fiye bin diddigi jaraba."
To yanzu ina daidai da shi. Ta gama faɗin haka ta wuce bedroom ɗinta a fusace. Kai ya dafe cike da tunani, bai san me zai ce da baffan nasa ba in ya ga ƙarya ya masa. Jin ƙarar knocking ya sa shi miƙewa jiki a salube ya nufi ƙofar ya buɗe. "Barka da zuwa, Baffa," ya faɗa a lokacin da yake ƙoƙarin rufe ƙofar don tuni Alhaji Ali ya shige ciki. Sai da ya zauna kafin ya ce, "Ina matan gidan suke?" Cikin inda inda ya ce, "Bari in kira maka su." Yana gama faɗin haka ya nufi bedroom ɗin Nadiya. Kwance ya same ta tana latsa waya. "Maikun, tashi mu yi magana." Banza ta yi masa kamar bata san Allah ya yi halittarsa a wajen ba. Cikin sanyin murya ya fara lallashinta tare da yi mata alƙawarin zai kare ta a wajen. Da ƙyar ta haƙura ta bi bayansa. Akan two-seater ta zauna a daƙile ta gaishe da Alhaji Ali kamar wacce aka yi ma dole, sai wani hura hanci take. Amsawa ya ba tare da ya kalle ta ba. Ahmad kuwa a hankali yake knocking ɗin ƙofar Sukainat gudun kar yayi da ƙarfi Alhaji Ali ya fahimci wani abun, amma ya fi sama da minti 10 bai ji alamunta ba. Hakan yasa ya koma jiki a mace don bai son ya gane da akwai matsala. Kallonsa Alhaji Ali ya ce, "Ina ita Suki ɗin take?" Cikin rawar murya ya ce, "Wallahi ta ƙi buɗe ƙofar, Baffa." Shi kuwa Alhaji Ali bai ce komai ba, ya sanya hannu a cikin aljihun babbar rigarsa ya ciro wayarsa. Lambar Sukainat ya kirawo. Sukainat kuwa duk bugun da Ahmad yake tana jin sa. Banza ta yi masa dan ta san muddin ta buɗe wulaƙanci da tozarci ne zai biyo baya. Hakan yasa ta ƙi buɗe masa. Hakan yasa ta ƙi ta ƙi hakan yasa ta ƙi buɗe masa. Jin ringin wayarta hakan yasa ta miƙe ta ɗauka. Ganin mai kiran ne yasa ta saurin ɗagawa kamar yana gabanta haka ta gaishe sa cike da ladabi. Amsa ya cike da kulawa kafin sai ta same shi a falon Nadiya. Cike da mamaki ta amsa da gata nan zuwa, a ranta tana mamakin abin da ya kawo sa. Dogon hijabin da ta sanya akan ɗan figigiyar rigar baccin da ke jikinta tana fitowa cikin nutsuwa ta nufi sashen Nadiya yayin da zuciyarta ke bugun tara tara don bata san me za ta tarar ba. Da sallama ɗauke a bakin da ta shiga, Alhaji Ali da Ahmad ne kawai suka amsa mata, yayin da hakimar ta ture baki waje ɗaya tare da ƙanƙance ƙananun idanuwanta alamun rashin mutunci. Cike da girmamawa Sukaina ta gaishe da Alhaji Ali kanta a ƙasa. Amsawa yayi yana mai jin tausayinta har ƙasar ransa. Gyaran murya ya tare da kallon Ahmad ya ce, "Maimaita abin da ka faɗa min a waya." Ya faɗa babu alamar wasa a tare da shi. Shiru yayi ya rasa abin cewa, haƙiƙa ba zai so ya yi mata ƙazafi a gaban idanunta ba. Kasancewar shi ba maƙaryaci ba ne, haka zalika ba sa shiri da maƙaryaci ko waye. Kana bai zai so ran Radiya ya ɓaci ba domin ya san muddin bai faɗi abin da ta sanya shi ba ya bani. Uwa uba kuma Alhaji Ali da wanda ido zai kalli baffansa ya ƙaryata kansa. Ƙasa da kansa yayi yayin da ya zufa ya karyo masa ta ko'ina a sassan jikinsa tamkar babu AC a ɗakin. Haƙiƙa yana cikin tsaka mai wuya. Murmushin manyan Alhaji Ali yana nazartar yanayin ɗan nasa. Haƙiƙa babu tantama a cikin abin da yake zargi, wato Ahmad ba shi da gaskiya. Ko da yanda ya yi shiru ya ƙi cewa komai zai tabbatar maka da babu gaskiya a cikin kalamansa. Amma dan ya sake tabbatarwa da kansa zargin da yake, sai ya gyara murya tare da cewa, "Ahmad, kai nake saurare, ko baka da abin cewa ne in tafi? Dan kana ɓata min lokaci." A hasale Nadiya ta ce, "Dan Allah in baka da abin faɗe in tafi, ka je ka taso ni ina kwance, sannan yanzu ka wani ƙasa da kai kamar mai ɗaukan darasi." Kai Alhaji Ali ya girgiza yana jin rashin tarbiyyarta. San ba ta ganin kowa da mutunci, shi yasa tun farko suka ƙi aurensa da ƴar da yarinyar, amma ya nace da sai an yi. A lokacin da ya sanar musu da zai ƙara aure ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, sai dai kash, auren ma bai amfane shi da komai ba sai halaka da sake taɓewa. Da zafar ajiyar zuciya ya sauke a sanda ya sauke idanuwansa akan Sukainat da kanta ke ƙasa. A ransa kuwa yana mai roƙon Allah da ya kawo musu ƙarshen wannan ƙuncin da suke ciki. Sukainat kuwa cike da mamaki take bin sa da kallo don har yanzu ta kasa fahimtar ainihin abin da ya sa aka tara su. Muryar Ahmad ne ya katse mata tunanin da take a sanda ya shiga maimaitawa Alhaji Ali abin da ya faɗa a waya. Kallon da zaka yi mai zaka gane ba shi da cikakkiyar nutsuwa sakamakon zufar da jikinsa ke fitarwa da kuma yadda jikinsa ke rawa. Boyayyar ajiyar zuciya Nadiya ta yi a sanda ya gama maimaita maganar. Shi kuwa Alhaji Ali har yanzu idanuwansa na kan Ahmad baya ko ƙiftawa. Bayan ya gama jin jawabin Ahmad ɗin ne ya maida kallonsa ga Sukainat da idanuwanta suka ciko da ƙwalla jin ƙazafin da ya mata. Cikin taushin lafazi Alhaji Ali ya ce, "'Yata, kin ji abin da mijinki ya ce kina aikata masa, shin haka ne?" Nadiya ce ta yi zuciyarta na neman tarwatsewa saboda takaici, lalle ma wannan mutumin akwai ɗan rainin hankali. Ta ga alamar sai ta saita masa hankali za su daidaita, ta faɗa a ranta. Hawayen da ke ƙoƙarin hana kanta zubowa ne suka yi fito cikin fuska. Shin wanda irin ƙiyayya Ahmad da Nadiya suke gwada mata ne? Shin me ta tsare musu a rayuwar duniya da suke son saka ƙiyayyarta a zuciyar kowa? Ta tambayi kanta. Ba ta da mai bata amsa, dole sai su, dole sai su. Hakan yasa ta ɗago kanta a hankali domin tambayar su menene dalilin su na son tozarta ta a idon duniya.
Amma sai muryar Alhaji Ali ya katse ta sakamakon sake maimaita mata tambayar da ya mata a karo na biyu. Kanta a ƙasa ba tare da ta ɗago ba ta sanya hannu ta share hawayen da ke ambaliya a fuskarta, wanda bata san ranar da za su daina kwaranya daga idanuwanta ba. Zafaffiyar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, wallahi Baffa, na rantse da wanda raina ke hannunsa ban yi abin da ya ce na aikata ba. Ƙazafi suka yi min, hasali ma su suka yi min laifi. Nan ta shiga zayyana masa komai tun daga ranar da ya zo ya yi musu nasiha har zuwa yau da Nadiya ta yi yunƙurin zubar mata da ciki. Ta ƙara shi hawaye masu zafin gaske na bin kyakkyawar fuskarta. Kai kawai Alhaji Ali ya girgiza cike da matsanancin ɓacin rai. Shiru falon ya ɗauka na wasu mintuna. Ba abin da ke tashi a ciki banda kukan Sukainat da kuma AC da ke aiki. Cikin taushin lafazi Alhaji Ali ya kira sunansa yana mai kafe sa da idanuwansa masu cike da haiba da kwarjini. Jiki a mace Ahmad ya amsa ba tare da ya ɗago kansa ba. Murmushin takaici Alhaji Ali yayi ya ce, don girman Allah Ahmad, idan ka san ba za ka iya adalci a tsakanin matanka ba to ka sawwaƙe wa Sukainat domin kar ya zamto kana zaluntar ta in har ka san ba za ka iya zama da mata biyu ba. Saboda ni ba zan ce ka saki Nadiya ba saboda Sukainat, domin Nadiya uwar 'ya'yanka ce. Haka zalika ba zan ce ka saki Sukainat saboda Nadiya ba, amma zan so ka karanta adalci a tsakaninsu domin kana da 'ya'ya mata, ko kuma ko mu jima ko mu daɗe abin da ka yi wa 'yar wani za a yi wa taka. Yana gama faɗin haka ya miƙe tare da kallon Sukainat da har zuwa lokacin bata bar kuka ba ya ce, "Ƴata, ki ci gaba da haƙuri, mai haƙuri shi ke da dafa dutse ya sha ruwan romansa. Insha Allahu ke ce da nasara." Yana gama faɗin haka ya fice daga falon ba tare da ya amsa sai da safen da Ahmad ke masa ba. A fusace Nadiya ta ce, wannan ai rainin wayo ne, wallahi idan baka jawo wannan kawun naka kunne ba sai na yi masa abin da baya zato. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta bar falon tana mai jin tsanar wannan mutumin har cikin ranta. Wani irin kallo Sukainat ta watsa a Ahmad kafin ta miƙe ta bar falon. Rasa wanda irin kallo take bin sa da shi yayi. Kwafa yayi kafin ya miƙe jiki a salɓe ya bi bayanta. Tana shiga ɗaki ta cire hijab ɗin da ya rage daga ita sai figigin rigar baccin jikinta. Wutan ɗakin ta kashe. Tana ƙoƙarin kwanciya ta ji an rungume ta ta baya. A matuƙar tsorata ta buɗe baki za ta yi ihu. Ya yi saurin sanya tausassan hannunsa ya toshe mata baki. Kana ya kunna hasken ɗakin yana jifanta da wani irin kallo mai cike da nuna zallan filin. Rai a matuƙar ɓace ta shiga ƙoƙarin ture sa daga jikinta amma ta kasa. Kasancewar ƙarfin ba ɗaya ba. Murmushin mugunta ya sake tare da wurga ta kan gado ya bi ta ya danne. Kuka ta fashe da shi tace, ka ɗaga ni Ahmad, bana son abin da kake min. Na tsane ka mugu azzalumi mayaudari maha'inci, wallahi Allah ba zai barka ba a bisa zaluncin da ka yi min. Bata ƙarasa abin da za ta faɗa ba ya kife ta da mari. Rai a ɓace ce, duk abin da zaki faɗa sai dai ki faɗa ƙazama kawai, ki har kin kai matsayin da zaki dinga haɗa jikinki da ni, banza ku taka. Yana gama faɗin haka ya haɗe bakin su waje ɗaya. Kukan baƙin ciki ta fashe da shi tana ture ta daga jikinta. Ganin za ta ɓata mata lokaci ne ya sanya ya danne ta da ƙarfinsa tare da yaga figigiyar rigar baccin da ke jikinta. A take manyan breast ɗinta suka fita suna tsole masa idanuwa. Cike da shauƙi ya sanya bakinsa ya fara yi mata wani irin tsotsa. Cikin ficewar hayyaci ya shiga murza ta cike da mugunta. Sukainat kuwa ya sandare masa tai kamar gunki, ta ƙi taimaka masa, shi kaɗai ya yi kiɗansa ya yi rawansa. Wani irin tsanarsa ne ya mamaye mata zuciya cike da dana sanin aurensa. Ahmad kuwa cike da mugunta ya dinga murza ta sauransa, duk da ya samu nutsuwa hakan bai sa ya sarara mata ba sai da ya gama galabaitar da ita kafin ya miƙe ya fita zuciyarsa wasai don rabon da ya samu irin wannan nutsuwar ya mance. Da ƙyar ta iya miƙewa ta shiga toilet tana share hawaye. Ruwan zafi ta haɗa ta shiga sai ta gasa kanta sosai kafin ta yi wankan tsarki mai haɗe da alwala. Ta fito gefen gado ta ratsa ta kwanta tana jin wani irin tsanar Ahmad a ranta. Da haka bacci ya ɗauke ta a cike da mafarki marasa daɗi. Ahmad kuwa na fita direct sashen Nadiya ya shiga, cikin sa'a ta yi bacci, hakan ya sa shi wucewa toilet ya yi wanka. Yana fitowa ya sanya kayan baccinsa mai taushi ya kwanta kusa da Nadiya tare da janyo ta jikinsa. Da haka bacci ya ɗauke sa zuciyarsa wasai. Washe gari bayan ta idar da sallah a gajiye ta fito ta nufi kicin. Duk da cewa ba ta jin ƙarfin jikinta hakan bai hana ta haɗa musu breakfast mai rai da lafiya ba. Bayan ta gama ta jere dining ta fice compound ɗin ta yi duk wani aiki da ta san ita take yi sai da ta kammala kafin ta ɗebo kayanta da suka yi datti ta wanke. Falon ta koma ba ta samu kowa a ciki ba sai wani guntun Irish plate wanda bai fi a ƙirga ba da ruwan tea empty kofi a kofi wanda ta tabbatar nata ne. A hankali ta sanya hannu ta ɗauka ta nufi bedroom ɗinta. Zama ta yi tana ci tana hawaye tana zuba daga idanuwanta tana mai addu'ar Allah ya kawo mata ƙarshen wannan halin da take ciki. A haka ta gama cin plate ɗin, kicin ta haɗa wanda suka yi amfani da shi ta wanke. Baki waje ta fita ta kwaso kayan da ta wanke ta ajiye su ta zuba akan gado ta fara ninkewa. Tana cikin ninkewa ta ga mutum tsaye a kanta. Fuskarsa a murtuke kamar koyaushe, ji ta yi zuciyarta ya tsinke.
Amsawa ta yi sai ta ce, "Wani abun kake buƙata ya Ahmad?" Ta faɗa a dake. Murmushi ya sakar mata wanda ya yi matuƙar bata mamaki da al'ajabi. Domin rabon da ta ga irin wannan murmushin a fuskarsa har ta mance lokacin. Muryarsa a sake ya mata nuni a lokacin da yake cewa, "Wannan kayan tafiyar gida kike shiryawa?" Cike da rashin fahimtar tambayar tasa ta ce, "Ban gane me kake nufi ba." Fara'ar fuskar sa ya rage yana maka mata harara ya ce, "Me abin rashin fahimta a cikin magana ta?" Ya ƙara shi a ɗan fusace. Kanta ta sunkuyar ƙasa ba tare da ta ce da shi komai ba ta ce, "Tunda ba ki fahimta ba, bari na fahimtar da ke. Ina nufin gidanku zaki tafi kike shirya kaya?" Kai ta girgiza, hawaye na taruwa a idanuwanta ta ce, wannan wace irin tambaya yake mata? Cikin sanyin murya ta ce, "A'a, wanke su ne shine yanzu nake ninkewa." Ta ƙarashe cikin raunin murya. Tsaki ya ja tare da maka mata harara kafin ya zagayo gabanta ya tsaya suna fuskantar juna. A hankali ta janye idanuwanta daga nasa don babu abin da take hangowa a cikin ƙwayar idanuwansa banda tsantsan tsananta. So nake ki tambaye ni abin da kowace mace ke tambaya a wajen mijinta idan tana son ta koma gidansu, ya faɗa alamar ba alamar wasa a tare da shi. Cike da mamakin furucinsa take kallon sa. Cikin dakewa ta ce, "Ni babu abin da nake buƙata, in kin cika yar halak dan Allah ki tambaye ni." Sukanar banza ta yi masa ta cigaba da ninke kayanta har ta gama yana tsaye yana jifanta da kallon da ta kasa fassara na menene. Tsaki mai ƙarfi ya ja ya ce, "Jarababbiya kawai, da kin tambaya mana idan ba tsoro ba," ya faɗa a sanda yake fita daga bedroom ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da kawai take maimaitawa a cikin zuciyarta.